بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci ma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau ma ga mu a garin Kaduna a wannan makaranta mai albarka na Nana Fatima Umar, inda muke tare da ɗaliban tsangaya madaidaita, inda kuma za mu tattauna akan falalan goman farko na watan Zulhijja. Kafin mu fada da zurfi cikin wannan shiri, zan so kowanne daga cikin manyan bakinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na, Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Kabiru Abdullahi.
Masha Allah, Malam Kabiru, muna farin cikin kasancewa tare da kai kuma muna yi maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Adam Suleiman.
Masha Allah, Malam Adam, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai kuma muna yi maka maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren hagu inda mata ne. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Firdausi Abbas.
Masha Allah, Malama Firdausi, muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Maryam Abdullah.
Masha Allah, Malama Maryam, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa. Kuma da kuke kallon mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku kuma muna muku maraba da zuwa. Muna fata za ku zauna da mu, ku kasance da mu har ƙarshen wannan shiri. To kamar yadda na ce, za mu yi magana ne akan falalan goman farko na watan Zulhijja. Dukkanmu mun san wannan lokaci ne mai mahimmanci, lokaci ne da ya kamata mu ɗauke shi kamar yadda muke ɗaukan Ramadan ko kuma ƙarshen kwanaki goman ƙarshe na Ramadan, amma sai muka zama mutane gafalallu, har yanzu ba ma bashi mahimmancin da ya dace. Kafin mu fada da zurfi, zan so waɗannan manyan baƙi su gaya mana me suka sani ko kuma me za su iya gaya mana game da waɗannan ranaku da suke tunkaro mu. Malam Adam, za ka iya gaya mana wani abu game da wannan rana, ko me kake shirin yi, ko kuma yaya kake yi kai? Shin ma ka san wannan ranaku suna zuwa kuma akwai al'amari mai girma a tattare da su?
Ni ina son idan ranar ya zo, ina so in yi karatu kuma ina so in yi tasbihi.
Kana so ka yi karatu kuma ka yi tasbihi. To me za ka iya gaya mana game da wa'annan ranakun?
Akan mene?
Wa'annan ranaku me suke kunshe da shi? Me yasa kake so ka yi karatu a ciki, ka yi tasbihi?
Saboda an ce wata yana da falala.
Ya ce yana so ya yi karatu kuma yana so ya yi tasbihi saboda an ce watan yana da falala. To masha Allah, Malam Kabiru, ka san wa'annan ranaku goman farko na watan Zulhijja? Ka san su? Eh? Ya ce a'a, bai sani ba. A'a ma ansa ne. Malama Amin Maryam.
Gaskiya ban sani ba.
Baki sani ba? To masha Allah. Firdausi, me kika sani game da wa'annan ranaku?
Ranakun goman dai ana so mutum
Masha Allah. To ta ce ana so a wannan lokacin mutum ya zama ya kusantar da kanshi ga Allah Maɗaukaki, sannan kuma ya ringa yin azumi, ya ringa tasbihi, ya ringa ziyara da dai sauransu. To alhamdulillahi, ina so ku bani kunnuwanku da kyau, da ku da wayanda kuke gida, wayanda suka ɗan san wani abu akai da ma wayanda ba su san wani abu akai ba. Ga ɗan takaitaccen bayani akan wayannan ranaku na goman farko. Ko da yake daga farko ma Allah idan muka dubi tsarin halittan shi da tsarin yadda yake yin abubuwa, za mu kula cewa Allah ya fifita wasu abubuwa akan wasu abubuwa. Ya fifita wasu mutane akan wasu mutane, ko ya fifita wasu littattafa akan wasu littattafa, ko kuma ya fifita wasu ƙasashe akan wasu ƙasashe. Ko ba haka ba ne? Idan muka duba littattafa, muna da Attaura, muna da Injila, muna da Zabura, muna da Alƙur'ani, muna da suhuf, ko? To amma kuma sai Allah ya sa Alƙur'ani ya zama me? Ya zama shine mafi girma a cikin wa'annan littattafan gaba ɗaya. Ko? Haka kuma akwai ƙasashe da yawa, akwai Nigeria, akwai Makka, akwai Saudi Arabia, akwai Madina duka da Makka duka Saudin ne, ko? Akwai ƙasashe daban-daban, amma sai Allah ya fifita ƙasan da Ka'aban shi yake ciki ya zama shine mafi falala. To haka a cikin mutane, Allah ya halicce mu, ya halicci wasu mutane daban-daban, ya halicci annabawa, ya halicci dabbobi, amma duka a cikin abin da ya halitta masu rai sai ya sa mutane su ne masu falala mafi daraja. A cikin mutanen ma sai ya sa annabawa su ne mafi daraja. A cikin annabawa ma sai ya sa mai Annabi Muhammad sai ya zama shine mafi daraja, ko? To haka lokaci ma, a cikin lokuta sai Allah ya sa wasu lokaci suka zama sun fi wasu lokaci falala. Kuma wannan yana daga cikin ni'ima ne da kuma rahma na Ubangiji. Sai ka ga wa'annan lokacin, duk lokacin da Allah ya ware wani abu ya zama ya fi falala, sai ka ga yana tattare da wasu alkhairai da wasu albarku da idan ka yi ƙoƙari a ciki sai ka ribace su. Ko? To wa'annan irin wa'annan lokuta, kamar su lokacin Ramadan da kuma su lokacin farko, kwanaki 10 farko na watan Zulhijja, suna da keɓantattun alkhairai da suke tattare da su, wanda idan ka tsaya kai musu tsayin daka, sai ka ribatu da wa'annan albarkun. Wataƙila da ka gafala a cikin sauran lokaci, ba ka yi wa Allah aikin da ya kamata, sai ya baka wannan lokacin, ya nuna maka girman lokacin, saboda ya kira hankalinka, ya jawo hankalinka, ya karkato da hankalinka, ka dawo kan wannan lokacin ka cik, saboda me? Ka cika ce lokacin da ka gafalan nan, wannan din ya zama kamar bonus kenan a wurinka. Mun fahimta? So sai Allah ya zaɓi wa'annan lokaci su zama su ne mafi falala. Mun gane? To haka shi ma wa'annan lokuta da za mu shiga, na ce ranar Laraba ko? Insha Allahu za mu shiga wannan ranakun. So wannan farkon kwanaki 10 na watan Zulhijja, wanda shine wata na ƙarshe a cikin watan musulunci, ko? Zulhijja shine na ƙarshe, sai Muharram ya fara farko, ko? To farkon 10 na farko ɗin nan na watan Zulhijja lokaci ne da yake da falala sosai. Lokaci ne da duk wani wanda yake da wayo yake so ya kusanta ga Allah, kamar yadda Firdausi ta gaya mana, to irin wa'annan lokacin zai kama ya riƙe su gam gam gam, ba zai yi wasa ba saboda ya kusanta ga Ubangiji mahaliccinmu. Mun gane? To ta yaya za mu gane wai wa'annan lokutan suna da mahimmanci, ko kuma menene abubuwan da za su nuna mana cewa wa'annan lokutan suna da amfani kuma suna da mahimmanci a rayuwarmu? Malam Kabiru, kace baka sani ba. Ina fata yanzu a ɗan bayanan da muka yi ka fahimci wasu abubuwa ko a game da goman farko na watan Zulhijja, ko? So goman farko na watan Zulhijja, a cikin waɗannan ranakun ake ibada na zuwa hajji. Ibada na zuwa hajji yana cikin menene? Zuwa hajji yana cikin me? A cikin ibada. Ba ana zuwa hajji ba? Ai kuna ji ana ta tafiya hajji a yanzu, a yanzu ko? To ibadan zuwa hajji yana cikin menene a cikin musulunci? Yana cikin arkanul Islam. Ko? Idan Allah ya baka dukiya, zuwa hajji yana cikin arkanul Islam. Mun gane? To shi wannan kwanaki 10 na farko ɗin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa babu wani lokaci a cikin lokuta gaba ɗaya, babu wasu kwanaki, babu wasu yini da ayyukan alkhairi suka fi soyuwa a wurin Ubangiji a cikin shi kamar wannan lokacin na goman farko na watan Zulhijja. In ji Annabi yake faɗa daga bakin da baya ƙarya. Mun gane? Ya ce babu wani lokaci a cikin kwanaki, a cikin yini duka, babu wasu lokuta da ayyukan alkhairi suka fi soyuwa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki fiye da waɗannan lokuta na goman farko.
Sai ka yi mamaki ka ce, a to lokacin Ramadan fa da aka ce Lailatul Qadr yana cikin kwanaki 10 na ƙarshe. Aka ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahar ko? To hatta wa'annan darare malamai suka ce shi goman ƙarshe na Ramadan daren shi ya fi kowane dare alkhairi, ya fi kowane dare albarka. Amma idan a yini ake magana, babu yinin da ya fi lokacin goman farko na watan Zulhijja. Ku riƙe wannan da kyau. To idan har dai haka ne, wannan lokacin shine lokacin da kowane aiki ya fi soyuwa a wurin Allah. To ashe idan wannan goman ya zo ko kuma zai zo, ya kamata a ce kowa ya san wannan goman zai zo, kuma kowa ya shirya mishi kamar yadda yake shirya wa Ramadan. Mun gane? Yanzu misali, yanzu ya Ramadan ne zai zo, Kabiru ba zai ce mana bai san Ramadan yana zuwa ba, kuma ba zai ce bai san me falalan watan Ramadan ba. Amma saboda rashin mahimmanci da muke ba wa goman farko na Zulhijja, sai muke mishi riƙon sakainan kashi, bayan kuma shi ne mafi alkhairin yini a duniya gaba ɗaya. Ka haɗa duk kwanakin duniya, babu lokacin da ya fi wa'annan lokutan falala. Mun fahimta? Annabi ya ce ma min ayyamin amali salihi ahabbu ila Allah in ba a wa'annan lokacin ba. To saboda haka wannan lokacin ba lokacin da za mu yi wasa da shi ba ne. Dukkan ranaku guda 10 ɗin nan, to wa'annan lokacin su ne mafi soyuwa. Duk abin da kai a wannan lokacin to ya fi soyuwa a wurin Allah akan wani lokaci. Yanzu yau ba mu shiga lokacin ba, aikin da za ki yi yau, ki ɗauki ₦10 ki sadaka da shi a yau, da ki ɗauki ₦10 ki sadaka da shi a cikin wa'ancan ranakun, wancan ₦10 da kika bayar a cikin wancan ranakun goman ya fi wanda kika bayar yau a wurin Allah. Allah ya fi son wancan ₦10 akan wanda za ki bayar yau. Mun fahimta? To wannan shine mahimmancin ranan na farko. Bayan haka, wannan ranaku da muke gani, Allah da kanshi ya rantsuwa da wayannan ranakun. Allah yake cewa alfajir wa layalin ashir. Malamai suka ce wannan layalin ashir din ana nufin wayannan ranaku 10 na farko din ne. Mun fahimta? To idan aka yi rantsuwa, idan Allah ya rantsuwa da abu, me hakan yake nuna maka? Masha Allah, yana nuna maka girman al'amarin abun. Yana nuna maka cewa abun nan fa ba abun wasa ba ne. Yana nuna maka cewa abun nan idan ya zo, ka tashi mishi tsaye, ka yi abin da ya dace a lokacin shi. Abu na gaba da zai nuna mana mahimmancin wannan abun shine Annabi ya kwaɗaitar da mu idan waɗannan ranakun sun zo, to mu tashi mu yi ayyukan alkhairi, mu yi abubuwa nagari, mu yi abubuwan da Allah yake so a cikin waɗannan ranakun. Haka kuma Annabi ya kwaɗaitar da mu idan wannan ranaku suka zo mu yi ta takbiri, mu yi ta tahlili, mu yi ta tahmidi, mu yi ta kabbara Allah, mu yi ta nuna girman Allah a ciki duk waɗannan ranakun. Mun gane? A cikin waɗannan ranakun ne muke yin idi na lahiya, ake yanka rago. Kowa, ina jin kowa baya manta wannan ranan ko? Saboda me yasa? Saboda akwai cin nama, akwai jin daɗi ko? Ko ba komai ranar za a dafa shinkafa mai daɗi wanda ba a saba dafa ba a gida, wanda watakila daga shekara sai shekara ko? Ko? To ba ma mantawa da wannan ranar. Kowa yana son ranar idi, ranar lahiya, ko ranar da zaka ga an je masallaci an dawo, baba ya dawo gida ya cire babbar riga, ya cire jamfa, ya sa ƙananan kaya, za a je ta bayan gida a yanka rago ko shanu. Ko a zo a yi ko dambun nama, a zo a yi farfesu, a zo a sarrafa nama kala-kala, a zo a ba wa kowa ya ci ya ji daɗi. To ba ma mantawa da wannan ranar. To a cikin wannan, duka a cikin wannan goman shi ma ake yin idi. A cikin wannan lokacin muke gaisuwa, ake gaishe-gaishe, ake ziyara, ake abubuwa masu yawa da 'yan uwa da abokan, tare da 'yan uwa da abokan arziki. Ko ba haka ba ne? To idan wa'annan ranakun suka zo, me ya kamata mu yi a matsayinmu na musulmai? Me ya kamata mu yi? Wasu ayyuka ne ya kamata mu yi wanda zai sa Allah ya so mu kuma Allah ya ji daɗi, kamar yadda Annabi ya ce mana wa'annan ranakun ayyuka a cikinsu sun fi daɗi ma Allah, sun fi soyuwa ma Allah. Me za mu yi? To na farko dai mun san babban ibada Da ya kamata mu yi a waɗannan ranaku 10 idan Allah ya bamu iko, idan Allah ya bamu horewa, idan Allah ya bamu dama, kana da kuɗi, kana da lafiya, sai ka yi me? Sai ka biya hajji, ka je hajji, ka yi niyya ka je hajji abunka. Ko Kabiru, idan ka samu kuɗi ina za ka je hajji? Ko ba za ka je ba? Idan ba za ka je ba, ni ka biya min zan je. Ka ji ko? Ba dai ma kai ma za ka je ko? Ko ba za ka je ba? Ina ga fa Kabiru baya son zuwa hajjin nan don baya amsawa. To alhamdulillah, na farko dai shine idan kana da kuɗi, kana da dukiya, ka yi ƙoƙari ka je ka sauke farali. Saboda duk wanda yake da kuɗi kuma ya zama baligi, ya zama aƙili, yana da dukiya, to wajibi ne a kan shi ya sauke farali. Mun gane? Amma idan baka da kuɗi to ba dole bane, don Allah ya ce liman istata'a ilaihi sabila. In kana da kuɗi ne sai ka je, in baka da shi kuma shikenan, duk ran da Allah ya baka sai ka je. Mun gane? To sannan kuma wasu ayyuka ne banda wannan wanda mutum zai iya yi. Za ka iya yin azumi, za ka iya azumtan waɗannan ranakun gaba ɗaya in kana so. Idan kuma ba za ka iya ba, sunna mai ƙarfi na azumi a cikin wannan lokacin shine ka azumci ranar Arafa. Ranar Arafa shine jajiberin sallah ko? In ana gobe sallah to yau ne Arafa. Da kai da baka hajji, kai da baka je hajji ba, kana gida, kana nan Najeriya, to sai kai azumci wannan ranan. Mun gane? To kun ga wani falala ma na wa'annan kwanaki 10 a cikin su ranar Arafa yake. Da mene? Eh. A ta ina ladan su zai zama ɗaya? Ladan su ba zai zama ɗaya ba. Amma kai ma kuma za ka samu ladan yin azumin ka, lada mai yawa. Allah ya ce azumi ladan nashi ne. Ba kamar sauran ibadu da za a ce maka ga ladan wannan ibadan, ga ladan wancan ibadan ba. Amma sai Allah ya ce azumi, ya ce nashi ne. So saboda haka idan kana so ka ribatu da wannan rana riba mai kyau, sai ka yi azumi. Amma idan za ka je Makka za ka tsaya a ranar Arafa, ba za ka yi azumi ba. Mun gane? To abu na biyu kenan. Idan za ka iya ka yi azumin gaba ɗaya, idan ba za ka iya ba, sunna mai ƙarfi shine ka azumci ranar Arafa. Mun gane? To idan kuma kana da kuɗi, za ka iya sayan rago, shi ma ka yi lahiya. Shi ma sunna ne mai ƙarfi, ka sayi ragonka ka yi lahiya. Mun gane? Idan za ka yi, idan kuma ka san za ka yi lahiya, kana da kuɗin da za ka yi lahiya, to tun daga ranar da Zulhijja zai fara, ba a so ka yanke farcenka, ba a so kuma ka cire wani gashi da yake jikinka. Mun fahimta? Sai dai in baka sani ba, wataƙila baka da niyya, sai kwatsam har kwanakin sun zo, an yi kwana 3, wataƙila sai ka samu kuɗi, sai ka ji kuma a tunda na samu kuɗi yanzu bari ni ma in yi lahiya, bari in je in sayi rago in yi lahiya. To lokacin da ka ɗauki niyya za ka yi nan lokacin, sai kar ka yanke ƙumbanka kuma kar ka cire wani gashi da yake jikinka. Mun fahimta? Shi yasa idan ka san za ka yi lahiya, to tun kafin wannan ranar ya zo sai ka yi maza maza ka yanke farcenka. Idan kana so ka yi aski, ka yi aski tun kafin wannan rana. Ana gobe Zulhajj zai fara, sai ka yi duk wa'annan abubuwan. Gane? Duk wani aiki dai da za ka tuna alkhairi kuma bayan wa'annan da aka lissafa za ka iya yi, saboda babu aikin da aka cire. Duk wani aiki da ka san mai kyau ne, na alkhairi ne, to in kana so ka yi shi a wannan ranar. Musamman Ramadan ya wuce, watakila baka iya yin wasu abubuwan da kake so ka yi ba, to yanzu ma wani lokaci ya zo kwatankwacin Ramadan. Duk wani abin da baka iya yi a Ramadan ba, to yanzu ka yi ƙoƙari ka ƙwaƙulo su ka yi su. Karatun Ƙur'ani kwanaki 10 ne, a cikin kwanaki 9 na farkon nan ka yi ƙoƙari ka karanci Ƙur'ani. Aƙalla, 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 aƙalla baka yi ba shine ka karanta Ƙur'ani. Idan ka iya karantawa, ka sauke gaba ɗaya. Idan baka iya saukewa ba, to aƙalla dai ka ringa karatun Ƙur'ani frequently a cikin wayannan kwanakin. Ko watakila bayan kowane sallah, ko kuma ka ce dai sau uku a yini, ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi da daddare kafin ka yi bacci. Mun gane? Ba da sadaka. Har yanzu mutanen da suke da buƙata muke ta damuwa da su a cikin Ramadan, muke ta tashi gari ko ina ya ɗauka a ba da sadaka, a kai abinci masallaci, a yi waye, a kai abubuwa na tallafi asibiti da sauransu. A yanzu haka da muke magana akwai mutane da yawa Da suke da buƙatan taimako a asibiti ko kuma abincin da sauransu. To wannan lokaci lokaci ne da za ka ribatu da wannan ayyuka na alkhairi na sadaka. A wannan lokacin ma za ka iya yin aikinka na sadaka, ka kai wa mutane waɗanda suke da buƙata, ko ka kai ka je asibiti ziyara da sauransu. Mun gane? Wani aiki na alkhairi da za mu iya yi kuma shine ziyara, kamar yadda Firdausi ne ta faɗa ko? Za ka iya ziyaran 'yan uwa. Kai ko baka tashi ka je ba ma, kullum nakan cewa waya ya zo mana da wani amfani da alkhairi da idan muka amfanu da shi ta wannan kofan, za mu samu alkhairai na yawa da yawa, na waya da yawa. Yanzu muna nan, ta yiwu baka da kuɗin mota, akwai kana da wata 'yar uwa ko 'yan uwan iyayenka ko kuma wasu abokanka, abokan arziki da suke wani ƙasa ko kuma wani jiha. Baka da kuɗin da zaka tashi ka je ka kai musu ziyara, amma a waya sai ka iya sadar da zumunci. So ko a waya ne, a cikin wannan goman farko ka yi ta waya, ka yawaita waya da nufin ziyara. Ka kira wannan, ka kira wancan, ka kira wannan, ka kira wancan, ku gaggaisa. Su ziyaran asibiti, mun gane? Da sauransu, yi wa iyaye shi ma zuwa asibiti mene? Akwai lada mana. Yanda za ki tattaki ki je gidan wani ki mishi ziyara, haka idan kika kira shi a waya ma za ki samu ladan ziyara. In kin kira da nufin kin kira ne ki gaishe shi gaisuwan ziyara, Allah zai baki ladan ki na ziyara, na zumunci. Mun gane? To da ma ayyukan alkhairi da yawa da kuma za ku iya tunawa kuma ku gaya mana ko? To waye zai gaya mana wani ayyukan alkhairi zai iya tunawa wanda zai yi a wayannan lokutan, ko kuma wanda ya kamata a yi a wayannan lokutan? Maryam.
Za ka yawanta karanta Alƙur'ani.
Ai mun faɗi karatun Ƙur'ani, ki faɗi wani abin da ba mu faɗa ba ko? Me kika tuna? Banda karatun Alƙur'ani, me za ku tuttuna?
Kuma za ka dinga yin yawan sadaka.
Masha Allah, ya ce ka dinga yin sadaka Da zakka, za ka iya fitar da zakkanka ma a wannan lokacin ko?
Da zakka.
To sai kuma me?
Sai kuma za ka azumi, ka azumta.
Mun faɗi azumi ai. Wani aiki kuma za ka iya yi? Mun faɗi zumunci, mun faɗi azumi, mun faɗi karatun Alƙur'ani, mun faɗi zuwa hajji, mun faɗi lahiya. Akwai ayyuka kuma na alkhairai da yawa da za ka iya yi. Tasbihi musamman, mun ce dama Annabi ya ce a wayannan lokutan a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Tun daga ranar farko ka yi ta yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Daga farko har ƙarshen wayannan ranakun ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi. Mun fahimta? To shi ba kun ga a sallan, a ƙaramin sallah, daga ranar Idi, daga daren Idi ne zaka fara wannan kaburburan. To amma shi wannan tun daga ranar farko na Zulhijja ake so ka fara wayannan abubuwan, kuma ka yi ma kana yi da ƙarfi saboda wasu ma su ringa ji. Duk inda ka shiga, duk inda kake, kawai ka yi ta yi Allahu akbar, Allahu akbar, ka yi ta yi har ƙarshe. Wasu ma da suke kusa da kai su yi su ji, har su iya, har su fara yi su ma. Mun gane? To Kabiru, ka gaya mana me ka koya a wannan zaman. Akwai abin da ka koya? To gaya mana me ka koya.
Na koya yadda kika ce za a dinga yin sadaka.
Za a dinga yin sadaka.
Eh, kuma da layya da ziyara irin haka.
Masha Allah, da ziyara. Ya koyi sadaka, ya koyi ziyara. To wayannan kwanaki 10 da na tambaye ka da farko kace baka sani ba, yanzu ka fahimce su? Ka gane su? Menene su to?
Za ka iya yin karatu irin haka na Alƙur'ani, za ka iya yin tasbihi.
To wayannan ranaku 10 ka san falalansu ko yanzu? Ka san falalansu? Muka ce su ma kamar yadda kake shiri ma Ramadan, su ma za ka yi musu shiri. Adam, kaifa?
Na koya zan ringa yin tasbihi kuma zan yi azumi.
Masha Allah. Ina so ku sake mai da hankalinku akan lokacin ma. Ayyukan dama ai sanin lokacin shi zai kai ka ga ayyukan. Mun fahimta? So falalan me ka koya a cikin falalan wayannan ranakun? Me ka koya?
Muka ce Annabi ya ce ma min ayyamin al'amali salihi fihinna ahabbu ila Allah kaman wa'annan ranakun. Annabi ya ce babu lokacin da ayyukan alkhairi ya fi soyuwa a wurin Allah kaman wa'annan lokacin. Mun gane? Amina, me kika koya? Wai Amina, Maryam, afwan.
Na koyi kamar yadda kake ibada a sauran ranaku, to in wannan ranaku 10 ya zo, ka ninka yadda kake yi.
Ka ninka saboda falalan shi. Masha Allah. Firdausi.
Na koya yadda ake ma Ramadan ribibi, ana ba da sadaka, ana ba da kuma.
Masha Allah.
To wannan ma idan dai ya zo.
Ai ta mishi ribibi shi ma.
Eh.
Masha Allah. To alhamdulillah. To Firdausi ta ba mu kalma na ƙarshe da za mu yi amfani da shi. Wayannan kwanaki suna zuwa a cikin ƙasa da awa, in ce 70, awa 100 dai mu ce misali. Saboda haka ina jin tun daga yau ko da mu da muke nan da waɗanda suke kallon mu, mu dage mu yi ta wa wannan ranakun ribibi, mu yi ta ambaton su, mu yi ta murnan zuwansu, kuma mu yi ta niyyan yin ayyuka na alkhairi da abubuwan da zai sa mu ribatu da wa'annan lokacin. Ba mu kaɗai ba, haku da kuke kallon mu a gida, za mu so kuma ku haɗu tare da mu ku yi wa wa'annan ranakun ribibi saboda mu gudu tare mu tsira tare. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.